Gobe za a yi damban, gobe idan Allah ya kai mu za a yi. Yawa za su yi signing kuɗi naira 150,000, ko wanda ya buge da kuɗi naira 80,000, wanda aka buge da kuɗi naira 70,000. Ta sun rantse za a yi jami'a iyaka dambe. Yana da kuɗi naira 80,000, wanda aka buge yana da kuɗi naira 70,000. Ta za su Alasan ya rantse za a yi. Kai shekara abin kirya kura uban nan kai ya ce fa la ilaha illallah 500. Ya ce a sawa All Thomas huɗu a kudu, huɗu a arewa, huɗu a gurmada. Na ɗaya yana da kuɗi naira 300,000, na biyu yana da kuɗi naira 150,000. Nawa kenan? 450. Sannan sai ya ce kuma na uku za a ba shi kuɗi naira 100,000. Ya tashi 550. To ɗan liti zai ba da 500, zai ba da 50,000. Sannan kuma na kowa ya ce duk wanda ya faɗi ranar farko za a ba shi naira 10,000 ya sha ruwa. Ya ce kuma wanda ya faɗi rana ta biyu za a ba shi kuɗi naira 20,000 ya sha ruwa. Dala tawa ba saboda taimaka wani tawa. Kuma ya ce tawa a ƙaikiya tana yi tana hangen kuɗi, manyan kuɗi kenan. Wake biyar rabiya ce ko haushiya?
Duka biyu.
Eh.
Duka biyu.
Na kowa ya ce a baki naira 10,000.
Gaskiya.
Ya ce abin da ya sa, ya ce jiya kin sai Panadol Extra da diclofenac, kuma ba a baki kuɗin ba.
Wallahi.
Ya ce to amma gashi. Ya ce da haka idan ya samu nasara yau kuma gobe idan Allah ya kai ku, 20,000 zai baki. Amma abin da yake so tana ke karɓi wannan, ki yi masa addu'a Allah ya bashi nasara.
Bare ne ko ba kuɗi?
Ah, to kuma wannan sabon ki ba yi rage lissafi na ki ba.
To wani kuɗi da yake gada?
Jama'a kun gani, kai ya ce ni ba na alheri.
Yo ko Ojukwu ne tun nan.
To.
Yo ko Ojukwu.
Magana a saurara, magana ga mujaran bana a saurara. Waye ba da kuɗi kuma?
A Hausa ya ce shi ma ya mai godiya wajen Naziru na kuwa, jiya ya bayi 200,000.
Ta bari su gama ihun nan, bari su gama. Ta sannan kuma sannan jama'a.